الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 23 ga watan 2, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 7 ga watan 8 miladiya ta 2026. Ci gaban karatun wannan littafin namu na mi'ata su'alin wa jawabin fil aqidatil islamiyya da yake gudana a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela, inda a yau insha Allahu shine darasinmu na 41 a cikin wannan littafin, inda za mu tashi su'al na 103, wanda su'al na 102 Mallam ya muna bayani game da dalilai waɗanda ke nuni akan yin imani da rana ta ƙarshe. Wannan dalilan sun zo a cikin Alƙur'ani, wasu dalilan sun zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mallam yake cewa: su'al, ma ma'anar iman bil yawmil akhir? Menene ma'anar yin imani da rana ta ƙarshe? Wa man ladhi yadkhulu fihi? Ko me yake shiga a cikin imani da rana ta ƙarshe? Mallam yake cewa: jawab, ma'anahu, abin da an ma'anar imani da rana ta ƙarshe shine at-tasdiqul jazim, gaskantawa kai tsaye, mutum ya yadda a cikin zuciyar shi bi itiyanihi, cewa ita wannan ranar za ta zo, la mahalata, ba makawa, tabbas akwai mi rana ta ƙarshe, kuma wannan ranar ta ƙarshe tabbas ne za ta yi mi, za ta zo. Wal amalu bi mujibi zalika, da yin aiki da duk abin da ke wajabta haka, duk abin da ke wajabta imani da rana ta ƙarshe, to kai aiki da shi, a ga alamar wannan imaninka da rana ta ƙarshe, a ga alamar shi ta hanyar aikinka. Idan ya zamanto kana aikata ayyuka waɗanda ba na kirki ba, ayyukan da ba na ƙwarai ba, to alama ce wadda ke nuna cewa mutum bai yarda akwai mi ba a rana ta ƙarshe ba. Amma aikata ayyuka na ɗa'a da biyayya, aikata abin da Allah ya yi umarni, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, shi ke nuna cewa mutum ya yarda da cewa akwai rana ta ƙarshe. Mallam ya ce wa yadkhulu fi zalika, yana shiga a cikin imani da rana ta ƙarshe, al-imanu bi ashratis sa'a, yin imani da alamomin tashin alƙiyama, wa amaratiha, da alamomin da za su fara zakkuwa, allati takunu qablaha, waɗanda suke zakkuwa gabanin wannan ranar, cewa la mahalata, ba makawa, ita dai wannan ranar sai ta yi, sai ta zo. To yin imani da alamomi waɗanda Allah ya tabbata mana a cikin Alƙur'ani da waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani na alamomin alƙiyama manya da kuma ƙanana. To yin imani da waɗannan alamomin da Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin sunnar shi, to alama ce ta mutum ya yi imani da rana ta ƙarshe. Akwai alamomin da Allah ya bayyana mana su na alƙiyama, akwai alamomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya bayyana mana su game da alkiyama. To yin imani da waɗannan alamomin yana daga cikin abin da ke nuna cewa mutum ya yi imani da rana ta ƙarshe. Wa bil mauti, haka ma yin imani da mutuwa. Wa ma ba'dahu, da abin da zai zakkuwa bayan mutuwa. Yadda da mutuwa da abin da zai zo bayan mutuwa, to yana daga cikin alamomin da ke nuna cewa ka yi imani da rana ta ƙarshe. Min fitnatil qabri wa azabihi wa na'imihi, ta hanyar yin imani da fitinar kabari da azabar kabari da kuma ni'imar kabari. Yadda da kabari, wanda kabarin shine awwalu manazilil akhirah, masauki na farko da mutum zai fara sauka daga cikin masaukayyar lahira. To shi kabarin nan ka yadda da shi, kuma ka yadda da cewa akwai azaba a cikin kabari, sannan kuma akwai ni'ima a cikin kabari. Wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbari la'allahum yarji'un. Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azab al'adna, wallahi sai mun ɗanɗana musu azaba ta kusa, duna al'azab al'akbari, gabanin azaba babba. Malamai suka ce al'azabil adina ita ce mi azabar kabari. Wannan aya tana tabbatar da akwai azabar mi kabari. Haka farar Allah, annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce wuta ce yu'raduna 'alaiha, waɗanda za a rinka bijirowa da su a cikin wannan wutar, guduwan wa ashiya, sahe da barici. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsayu. Allah ya ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa ashiyan, wannan yana tabbatar da cewa akwai mai azabar kabari. A hadisi annabi ya nemi na bayani cewa wanda aka yi tambayoyi a cikin kabari, man rabbuka, bai bayar da amsa ba, ma dinuka, bai bayar da amsa ba, me za ka ce game da wannan mutumin da aka turo muku? Cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dai ya ji mutane suna cewa annabi ne, shi ma ya ce annabi ne. Sai a ce ala zalika hayita, akan wannan kar gidan shi na aljanna, a ce inda kayan mu annabin nan da'a to shine gidanka. Daga nan sai a buɗe mishi gidan shi na huta, daga nan a fara yi mai sakamako gabanin a yi tashin alkiyama. Wannan yana tabbatar da akwai azabar bi kabari. Wannan ai cewa ina wuce za a cewa a yi mutum azaba a cikin kabari. Kabari shine manazil akhira. Da ta gyaru, da kabari ya gyaru, to mutum ya tsira. Da kabari ya lalace, to mutum ya halaka. To ka yi imani da fitina ta kabari, tambayoyin da za mutum a cikin kabari ka yadda da su. Wa azabihi, azabar da za a yi a cikin kabari ka yadda da ita. Wa na'imihi, sannan ni'imomin da a cikin kabari ka yadda da su. Wanda ya bi Allah, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka sa shi a cikin kabari yana cikin rawda min riyadil janna, yana cikin dausayi, cikin daɗi daga cikin dausayin aljanna. Mutum zai zama a cikin ni'ima, wanda ni'imar da yake a cikinta a cikin kabari ta yi mai duniya da duk abin da a cikin duniya. Da haka mu yadda da cewa akwai azabar kabari, yaddan mu da ni'imomin kabari suke tabbata cewa mun yi imani da ni da rana ta ƙarshe.
Duk wanda bai yarda da azabar kabari ba da ni'imar kabari, to wannan bai imani da rana ta ƙarshe ba. Wa bin nafkhi fi sur, sannan yin imani da cewa za a yi busa a cikin ƙaho. Wa nufikha fi suri, Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, Allah zai ba mala'ika dama ya yi busa a cikin ƙaho. Idan aka yi busa, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk wanda a bayan ƙasa, man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, kowane zai suma wannan lokacin, kowa zai mutu. Allah ya ce thumma nufikha fihi ukhra, sannan kuma za a sake yin busa a cikin ƙahon nan, busa ta biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane ga tsaye, kowane yana jiran a yi mai sakamako na abin da ya aikata. Ja'at ar-radifa tatba'uha ar-radifa. Ar-radifa an-nafkhatu al-ula, ar-radifa an-nafkhatu ath-thaniya. Cewa alƙiyama Allah zai sa a yi busa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaifa an'um, ya zan kasance a cikin ni'ima da jin daɗi in hole a cikin duniya? Annabi ya ce alhali ma'abuci ƙahu qad intaqama al, ya riga ya taho ƙahon gabakin shi. Annabi ya ce yana jiran a ce mai ɗaya busa shi busa. Annabi ya ce sai in to in miƙe ƙafafu a cikin duniya. Wannan annabi yana tabbata muna cewa akwai mai busa a cikin ƙaho. Allah ya tabbatar da wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Wa khurujil khala'iqi min al-qubur, da hitowar halittu daga cikin kaburbura. Ka yarda da cewa duk wanda ya mutu sai Allah ya tayar da shi. Ka yarda da wannan alama ce ta ka yarda da mai ranar alkiyama. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya ce minha, daga ƙasa ɗin nan muka halicce ku, a cikin ta za mu yadda ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma a cikin ta za mu hitar da ku wani lokaci na daban. Kenan kowa sai ya fito daga mi? Daga cikin kabari. Wannan Allah ya tabbatar da wannan. Allah ya ce khusha'an absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Za ga mutane suna hituwa daga cikin kaburburra. Allah ya ce kamar fara ce wadda ta yi tawaci, kamar a ce fara ta taru saman icce, sai a zo a ciccige iccen. To yadda farar take tashi ɗaya wannan ta yana wannan ta yi wannan, haka Allah zai tayar da mutane a cikin kabari. Za su hito, Allah ya ce muhti'ina ila da'a, ay musri'ina ila da'a, suna gaugawa zuwa ga wannan da ya bi ya kira. An busa yanzu, kowa zai yi, kowa zai hito daga cikin kabari. Za a tunkari mi farfajiyar alƙiyama da kowa sai ya hito. Duk wanda ya mutu aka sanya shi a cikin ƙasa, to yanzu ya hito daga cikin wannan ƙasa ɗin. Allah zai tattara halittar shi. Bayan Allah ya tattara ta, Allah zai ce mai ya tashi, zai tashi. Allah ya muna irin wannan misalin a cikin Alƙur'ani don mu gane cewa Allah yana da iko akan tayar da kai. Aw kallazi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Shi biya ya ga gari gashi nan, gari ya zama kwango, babu kowa a ciki. Sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya Allah zai rayar da wannan garin da mutanen garin bayan su mutu? A'a, ma wannan zai faru. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah ya kashe shekara 100, thumma ba'athu, sannan sai Allah ya tayar da shi. Qala, sai Allah ya ce kam labithta, kwananka nawa nan? Yace yawman Aw ba'd yawm, yini ɗai ko kuma na ya ce kai amma kai yini ɗaya ba. Suka ce kamar an kashe shi ne da sahi, sai aka tayar da shi da la'asar. To shi ma ganin shi kai ko yinin bai ba, da rana ba ta yi ba, da rana ba ta faɗi ba. Allah ya ce bal labithta mi'ata ami, shekara ka 100 a wannan wuri. Amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allah ya ce dubi abincin ka gani da abincin ka, babu abin da ya canza. Yadda ka taho da su suna nan lahiya lau, babu abin da ya canza. Amma wanzur ila himarika, kalli jakinka. Allah ce za mu saya ka zamanto aya, alama ga mutane. Da haka dubi jakinka, jaki duk ya yi ya rududduge, babu abin da ya rage in ba ƙasa ba. Allah ya ce wanzur ila al'izami kayfa nunshizuha, kalli ƙasusuwa haka da zamanin da harkashe su a cikin ƙasa. Yana kallo ƙasar na ta ne na ta tasowa, ga jaki duk ya haɗu ƙasa. Allah ya ce thumma naksuha lahma, sannan Allah ya ce ma nama ya dawo, wata ta dawo, sai ga jaki ya miƙe lahiya. To Allah ya yi mana wannan misali ne a cikin Alƙur'ani don mu gano cewa idan mun mutu Allah zai tayar da mu. Yadda da wannan yadda shi da mi ranar alkiyama. Su kafirai ba su yadda ba. Ai idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun a inna lamadinun. Wasu na ce idan muka mutu muka zamanto mun ka rududduge, muka zamanto kasusuwa muka rududduge, a inna lamab'uthun, za a tayar da mu, aw aba'una al-awwaluna, har da uwayenmu na farko duk sai an tayar da mu. Allah ya ce qul na'am, ka ce musu iya manzo Allah, wala sai an tayar da su. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya ce qul, ka ce bala, tabbas. Sai malamai suka ce na aiki Allah ya aiki da mi da bala, domin in bala tattaho to abin nan tabbas ne. Amma yana cewa na'am kai kai yi kaza, sai in ce na'am ba ni ne ba. Kai kai kaza, i ba ni ne ba. Kaga na'am tana iya zamantowa nayi, tana iya zamantowa ban yi ba. Amma ita bala da ta taho to ba wace bala tabbas, da kaga bala ta taho to abin tabbas ne. To sai Allah ya ce qul bala, ka ce tabbas. Sai ce wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na. Sai ya koma cewa la wallahi tub'athunna, kuma aka zo da ni nuna tawkid as-thaqila, cewa la tub'athunna, wallahi sai an tayar da ku. Kenan duk wanda ya mutu ya shiga a cikin ƙasa sai Allah ya tayar da shi. Kuma tun daga lokacin da Allah ya fara halitta har lokacin da halittar za ta ƙare gaba ɗaya, kowa sai Allah ya tayar da shi. Wa ma mawqiful qiyama, sannan ka yi imani da tsayuwar da za a yi a farfajiyar alƙiyama. To idan an ka tsayo gaban Allah a ranar alƙiyama, min al-ahwali, akwai tashin hankali, wala fusa, akwai hirgita da tsoro a ranar tashin alƙiyama. Da haka Allah ya ce inna zalzalata sa'a shay'un azim. Wallahi girgiza alƙiyama, tashin alƙiyama, Allah ya ce shay'un, wani irin al'amari ne, azimun, mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ya ce za a tayar da mutane hufatun uratun qurlan, za a tayar da mutane babu takalmi, babu tuwahi, babu kaciya. Kama ba'ana awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Aisha radiyallahu anha take ce ma Annabi ar-rijalu wan nisa, maza da mata kowa na kallon wani, kowa zindir, namiji ya kalli mace, mace ta kalli namiji.
Annabi ya ce, yake Aisha, wallahi al'amarin wannan ranar ya hi ƙarhin kai ɗin ka gane zindir haki, balle wai ka gane wani zindir yake. Wannan ranar ta hi ƙarhin wannan. Ko yanzu ka shiga wani rikici ya kai rikici, kana iya hita baka da taggo. Akwai wanda matar shi na mata ta tanzamai, wallahi sai da ya kai kaso ya gano bai da wando. Ya sa dai riga da babbar riga da wagga riga, amma babu wando. Sai da ya kai kasuwa sannan an ce mai ina wando, ya ce inna lillahi. Matar shi ta ba ta kai shi ga wannan. To ina ga tsayuwa gaban Allah madaukakin sarki. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wallahi akwai tashin hankali nabi na ranar tashin alƙiyama. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Allah ya ce ranar za ga ranar alƙiyama za a ga mai shayarwa ta tisge abin da take shayarwa, ta yi watsi da shi, ba shi a gabanta ba. Allah ya ce mai ciki za ta haihe cikinta. Wata rannaha sukara, za a ga mutane kamar suna cikin maye. Wa ma hum bi sukara, Allah ya ce ba maye ne suke yi ba. Walakin na azaballahi shadidun, sai dai azaba Allah ce adda tsanani. Da haka annabi na ya nuna mana irin tashin hankali na alkiyama. Annabi yake cewa za a kusanto da rana miqdaru mil, kamar gwargwadon mil guda. Mai ruwa hadisi yake cewa bai sani ba, shin wai mil wanga maciyin kwalli da ana ambaton shi mil, ko kuma mil na tahiya ga ƙasa. To haka za a kusantowa da rana ga mutane ranar tashin alƙiyama. Mutane za su yi zufa, ƙasa ta sha ta sha. Bayan haka annabi ya ce akwai wanda bayan ƙasa ta sha ta sha, zuha ne zai to haye mai lissafi, saboda babu ayyukan ƙwarai. Da haka akwai tashin hankali ranar tashin alkiyama. Rana ce ya da ta yau matubila sara'ir, ranar tonon asiri. Ga mace iyaka can mai cin gonan mutane, an yanke kemai daga nan inda ya ƙara har ƙasa ta bakwai, an yanke kemai an ɗora mai a ranar tashin alkiyama. Gashi nan ɗauke da abi ne, kowa na kallo ne. Mace ne mace iyaka, mace riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Za ga ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi ran tashin alkiyama kamar wanda aljannu suka buga, saboda ni cin riba. Ga can da awaki bai ba da zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a shinhiɗa shi ranar alkiyama, a buɗa shi, awaki ne su kamma taki ne suna turi. Mai raƙon ma haka nan, mai shanu haka nan da baya bayar da zakka. Ɓarawan akuya, annabi ya ce za a tayar da shi ranar alkiyama ɗauke da akuya ta yaro tana ta mai kuka awaki. Asiri ya tunu ko bai tunu ba? Kana ɗauke da abin ka ta nema mi, ta nema buɗa. Da haka wallahi akwai tashin hankali a ranar tashin alkiyama. Nan ne a wurin gyara. Kowane mu ya san inda yake yi ba daidai ba, to sai mu gyara kakin mu tafi. Dan da an ce ba a mi ba a dawo. Da haka wanda bai da imani in ya ga wannan tashin hankali zai ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Dawo ce Allah, don Allah a bai kasan, wallahi zan gyara. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ce kalla, bar wannan magana, wannan kai ka faɗin wagga a yi bakin alƙalami ya yi ya bushe. Da haka wallahi akwai tashin hankali a ranar tashin alƙiyama.
Yin imani da cewa akwai tashin hankali yana daga cikin alamar da ke tabbatar da kayi imani da rana ta ƙarshe. Wa tafasilil mahshar, sannan a farfajiyar hilin alƙiyama za a yi kwatta hilla, za a tantance mutunan kirki a yi aljanna da shi, mutunan banza a yi wuta da shi. Wa nashr suhuf, sannan kuma za a yada mi takaddu, kowa za a bashi tashi takarda. Fa minhum akhidhun, daga cikinsu akwai wanda zai amshi littafin shi bi yaminihi, da hannun shi da dama. Allah ka sanya mu a ciki. Akwai waɗanda kuma za su amsa littafin su da hannunsu na ne na hagu. Allah ya kare mu. Akwai waɗanda zai amsa littafin shi wara a zaharihi. Allah ya kare mu. Sai an sa hannunka ta ƙirjinka ya ta ta bayanka, sannan a baka takardarka. In an baka da hannunka na dama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ya buɗe ya ce karanta wa gani, yana jin daɗi. Amma wancan da aka ba hannun shi na hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Shi zai ce shi ba ma ba shi ba, shi bai sani ba shi wai a ana lalura take ya ɓoye. Idan muka daidai wannan misalin da Allah ya kawo mana, sai mu ɗauko da misalin duk abin da Allah yake yi na alƙiyama. To Allah yana buga mana misalin shi da lamarinmu na duniya. Da za ka zo ka yi jarabawa haƙari, an gaba kaka result, ka zo do A A A A A A A, kana ɓoyewa ko wani tsakai za a gwani kana jin daɗi. Amma da baka result sai ga fati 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 har ƙarshe. Kana gwadon fati? Eh? Don Allah akwai mai gwadon fati? Cewa zai yi ba a bashi ba. Cewa ce ko dai bai amso kuma ya ce wai an ji ba an ce ba a gano ba. Saboda babu mi ba abin ƙwarai ba ne. Wani an ka bashi kecewa shi ne, sai ya kece ya suwa. Yana taka ta bace saboda bai yi ba, bai yi aikin ƙwarai ba. To haka wanda an ka ba littafi shiga hannun hagu zai yi. Ya ce lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabi. Ya ce shi bai ma san wani ya hisabi ne ba, shi bai ma san matsayi ne ba yanzu haka. Kuma alhali ya yi ya sani, amma ya ɓoye. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, sai Allah ya ce fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Wanda aka baiwa littafin shi wara'a dhahrihi, ta bayan bai ne, Allah ya ce fa sawfa yad'u thubura, da sannu zai kiran halaka. Ya halaka tai, Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Yau kaka kira halaka guda, kira halakoki, duk abin da za ka kira kira. Amman wa yasla sa'ira, ina za a kai shi? Ita ce wutar sa'ir, can Allah zai kona shi. Amma kana hannu a dama, fi jannatin aliya qutufuha daniya. Aljanna gidan daɗi, babu abin da yake daɗin aljanna. Kana cikin aljanna, qutufuha daniya, kayan marmari na aljanna kusa suke, ba sai ka wahalar tashi ba. Mangwaro haka so gashi nan daniya, babu yami, babu ƙodago, bai ɗahe ba ga hauri. Shi haka mangwaron ne aljanna yake. Ga kaji ba ta da ƙarfi, babu shishiya, babu ƙashi, kaga za ka tamna kayanka na aljanna. Kana son ruwa ya biyu, ga sunan sha.
Ga zuma nan, bi akwa, ga kuma ‘yan yara, yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Don Allah, nan duniya kana da yara, musamman ‘yan ƙananan yara, kana son idan ka te ka dawo su zagaye ko ba ka su za ka suna ta zagaye ka, suna ɗauka ma da wani amman daɗi haka ji, kana son a gane su. To ko aljanna haka za a baka su, su rinka zagayawa. Bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'ina la yusaddauna anha wa la yusifun wa fakihatin mimma yatakhayyaruna wa lahmi tayrin mimma yashtahuna. Sai Allah ya ce wa hurun 'inin ka amsalil lu'lu'il maknun. Ga mata wanda nan kana iya cewa kashe kanka saboda ita, to can ba sai ka kashe kanka ba. Hurun 'in ka amsalil lu'lu'il maknun, kamar gwal ne da an ruhi, sai ka buɗa, ya za ka gane? To haka suke. Sannan uruban atraban, ga su masu son mazansu. Duk da daga ce ma 100% ta son, ƙarya ce. Duk da aka ce 100% haka son ta, ƙarya ta haka. Amma suna aljanna fa, uruban, son mazan suke, mazan suna mi, suna son su. Da haka annabi yake cewa ba matar da za ta cutar da mijinta a nan duniya face matar shi ta hurul ini ta ce, "Ki cutar da shi, Allah shi ɗebe miki albarka. Ai a wajen ki baƙo ne, mu muna nan muna jira shi, to mu riƙe abin in ke baki su, mu muna nan muna jira ta." Allah ya sa su bari ko su rage. Gane ku, dan da kyar su bari. Gane ku, ba a bari gaba ɗaya, sai dai a rage. Gane ku, to sai Allah ya ce uruban, sai kuma Allah ya ce atraban, tsaran juna ne. Mata aljanna babu tsohuwa, babu ta. Atraban, in ka kalli wagga 100%, ita ma wancan da ha kallata ta mi 100%. Ta baki wanda ce ka kallace ta ka sha hakwalli saboda kyawun cikin ta fa, za ka kallata ta ka sha hami, ka sha hakwalli taka tana ma. Don haka Allah ya sa mu aljanna. In kuma an ka shiga hota, Allah shi kare, akwai matsala. Kaga mazinaci, wato ya shiga uku in ya mutu yana zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku guda biyu, wasu mutane guda biyu sun zo mai cikin mawaliki, suka ce ma annabi mu tahi. Annabi ya ce suka tafi. Sai suka cimma wani rami, ramin sama ne bai da hwaɗi, amma ƙasa yana da hwaɗi, kamar dai inda za a aza tanda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kuwa da ƙara, ana ta ƙara cikin wannan ramin. Sannan ƙasa ne wuta na tasowa. Duk sanda wuta ta huro sai ta yo sama da mutane, sai kuma ta yi mi, ta koma yi ƙasa. Annabi ce ga kuma wari. Ya ce mala'ikun nan, wai waɗannan su kuma su wane ne? Suka ce mai mutahidai. Ƙarshe sai suka ce mai ai mazinata ne, wannan warin da yake ji warin al'aurorinsu ne. Kenan mazinaci akwai matsala. Maƙaryaci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya ce ya ga wani shi kuma yana in ya taho ga wani mala'ika, ga wani mutum tsaye kusa gare shi da kado, kamar yanzu a ce yuka, to zai kama nan nashi ya yanka, sai ya kawo ila ƙafafu, ƙiya kai ne, sannan ya sa ga hanci ne ya ja, sai ya ƙiya kai ne, ya sa ga ijiya te ya ja, sai ga ƙiya kanshi. Sannan in ya gama dama sai ya dawo ɓangaren hagu, kafin ya gama hagu kuma dama ta koma mi, ta koma lahiya lau, sai ya koma ciki. Ce annabi yake ce musu, wannan shi kuma wani aiki ya yi? Suka ce ma annabi maƙaryaci ne, abin da aiki ne shine mi, shine ƙarya. To ga azabar da za a yi mai.
Kuma ɗanɗano ne fa, jiran rabo. Wannan azaba ce za a mai kayakin a yanke mai hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashi kuma wanda ga tsaye, akwai wani tsaye shi kuma yana iyo cikin wata ƙorama ta jini. Shi kuma wanda annan tsaye ya tara duwatsu, duk lokacin da ya ya kawo bakin gaba, sai wannan da ya ɗauki dutse ya jefa mai cikin baki, sai ya koma cikin ruwan. Annabi ya tabbata suka ce mai maci riba ne. Shi kuma shi abin da za a yi mai kakin a yi tashin alkiyama. Sai an ka zo inda mallan shi ma dan an ka taɓo jahilai, sai a taɓo mi, a taɓo malami makaranci alƙur'ani, wanda Allah ya bashi ƙur'ani ga ilimi, shi kuma baya aiki da mi, da ilimi, ya manta ilimi ne ya yi dama, shi kuma ya yi mi, ya yi hagu. Shi kuma zai taho, akwai wani da duwatsu, a kwankwace mai kai, a kwankwace, a bubbuge kakin shi bubbuge hagu, dama ta yi ta dawo lahiya lau, a taho a bubbuge mai kai, haka aka taimi shi. Shi kuma saboda ni yana da ilimi, ya san alƙur'ani, amma in dare ya yi shi kammale kwana. So Allah shi yahe mana. Yana gana ai kwanan mu muka yi da daddare ku illa qalilan. Wani malami yake cewa duk wanda ke kwanta daga farkon dare zuwa ƙarshen dare bai bace, fa kabbir alaihi arba'an limamatihi. Yace da ka gane ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabbara nawa ake magawa? Ko da ya ce duk wanda bai qiyamul layl, da ka gane to ka ga gawa ya mai kabbar bari guda huɗu. Tarumul iz thumma tanamu layla. Kana son ka zama wane a wajen Allah, kuma in dare ya ce ka kama kwana. Yace ba ga wanda ka bi ɗan gwal ba, nuta yake cikin ruwa, cikin gulbi yana bi ɗan gwal, sai ya wahala. Kai kuma kawai kai wancan ka ce wai ka sa aljanna ta mai rabota. Haka nan da ku ko ba haka ba ne? Aljanna ta mai rabo ce ko? Na to za a yada takardu. Sai malla ya ce wa wad'il mawazin, da aza kuma sikeli na awami ayyuka. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qista, za mu aza sikeli na adalci ranar alƙiyama. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wata rayuwa da za a zalunta da wani abu. Allah ya ce wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha. Allah ya ce wallahi duk aikin da mutum yayi, ko da misalin ƙwaya azzarra ne ko ƙwayar bibbirwa, Allah ya ce ataina biha, wallahi sai mu zo da shi. In na ƙwarai ne sai Allah ya zo da shi, in ba na ƙwarai ba ne sai Allah ya zo da shi. Allah ya ce wa kafa bina hasibin, ya isa gare mu ya zamanto mu za mu hisabi, mu za mu lisafawa. Wannan ba aikin ka ba ne lisahi, Allah shi zai lisafawa. Wa kafa bina hasibina, kuma wallahi sai Allah ya zo da shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Da haka akwai sikili na awon ayyuka. Wasirat, akwai sirati. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sirati wata gada ce da akan jahannama, kamar kaurinta kamar kaurin mi gashi ga kai, kuma kowa sai ya gitta ta nan ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane akwai wanda ka shuɗawa kamar walƙiya, shi da an zo ƙetare siraɗi kamar ƙiftawa ɗaya jiya har ya tsallake saboda kyakkyawan ayyuka. Allah annabi ya ce wani kamar riqairi, kamar yadda tsuntsu ke wucewa haka zai wucewa. Annabi ya ce wani kamar yadda iska ke.
Wucewa haka zai wuce. To haka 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 Annabi ya ce hatta ta'jizu a'malul ibad, sai ayyukan bayu sun kasa. Annabi ya ce shi ne har yanzu yana tsaye gehen siradi na cewa rabbi sallim sallim, ya Allah ka tsiratar da al'ummata, ya Allah ka tsiratar da al'ummata. Annabi yana tsaye, ya ce da za a shuɗawa zumunta da amana za su tafi su haki. Inda duk baka sada zumunta, ba ka kiyaye amana ba, to yanzu akwai kalu ƙugiyoyi damar siraɗi da hagun siraɗi, mutum na tuwa za su riƙe shi, da sun riƙe sun ja yana son kai wata yi. Annabi ya ce fa makdushin najin, kai wanda da ya kikkirce da ƙyar da wala hauli ya tsallake, annabi ya ce ya tsira. Shi kuma wanda sun kasha, annabi ya ce wata yi. Kuma siraɗin nawa la sai an tsallaka shi. To yadda da akwai siraɗi alama ce da ke nuna kayan imani da rana ta ƙarshe. Wal haudi, ka yadda da tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da tauki, ma'uhu abyadu min al-laban wa ahla min al-asal. Ruwan wannan tafkin na Annabi sun yi nono fari, sun yi zuma saki. Amma duk wanda bai bi Annabi ba, ba zai sha shi ba. Annabi ya ce wannan ruwan man shariba minhu, duk wanda ya sha su ba zai yi kishirwa ba abada. Wanda duk bai bi Annabi ba, Annabi sai ga ayin gehe da su, ya ce Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata ce. Sai mala'iku su annahum baddalu wa ghayyaru ba'daka, ai bayan ka sun canza ba su bi ka ba. Sai Annabi ya ce suhuqan suhuqan, ai nesa da su, ai nesa da su, ba za a sha wannan tafkin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da wasu malamai suka ce shine ma inna a'tainaka al-kautsar. Wa shafa'a, kuma kana da akwai ceto, akwai shafa'atul uzma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, da sauran waɗanda Annabi ya tabbatar. To yadda da wannan yadda ce da ranar tashin alkiyama. Wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa bil jannati, sannan kai imani da aljanna. Wa na'imiha, da ni'imomin aljanna. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. مثل الجنة التي وعد المتقون أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا. Duk waɗannan suna tabbatar da mi ni'imomi na mi na aljanna. To sai malla ya ce a'lahu, to abin da ya kowa girma, ya fi kowa ne daɗi a aljanna, an-nazru ila Allah azza wa jalla, kallon Allah mai girma da buwa, ganin Allah ranar alkiyama. Babu abin da ya kai daɗi kamar ka ga Allah ranar tashin alkiyama. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah ya ce wasu huskoki a wannan ranar nadiratun, suna cikin kyalkyali, ila rabbiha nadira, suna masu kallon Allah madaukakin sarki. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, ya tabbata waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai, alhusna, suna da aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyada, da kuma ƙari. Menene ƙari? Shine ganin Allah madaukakin sarki. Ganin Allah ranar alƙiyama ya yi aljanna daɗi, kuma masu imani za su gawa Allah madaukakin sarki. Wa bin nar, kai imani da huta, wa azabiha, da azabar huta, allazi ashadduhu, to shi kuma abin da yake tsanani a cikin wuta. Duk wannan abin da an ka waɗi na tashin hankali, to abin da ya yi tsanani shine a hajibuhum an rabbihim azza wa jalla. Yan wuta ba za su ga Allah ba ranar alkiyama. Wa wujuhun yawma idhin basira, wasu huskoki a wannan ranar suna cikin baki, sun yi tikin-tikin. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihuna, sun sha toka.
Suna cikin baƙin ciki da damuwa, an sha makance su daga ganin wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah ya ce kalla a'aha innahum lalle su an rabbihim game da ubangijinsu yawma idhin a wannan ranar ta alƙiyama lamahjubuna. Allah ya ce Allah za a sha makance ba za su ga Allah ba ranar alƙiyama. Shi kuma duk wanda bai ga Allah ba ranar tashin alƙiyama to ba ya shiga ne, ba ya shiga aljanna. Annabi ya ce thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Annabi ya ce akwai mutane guda uku la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati, ranar alƙiyama Allah baya musu ni magana, wala yanzuru ilayhim, Allah ko kallon su bai, wala yuzakkihim, Allah baya tsarkake su. Annabi ya ce walahum azabun alimun, suna da wata irin azaba mai radadi. Abu Dharr ya ce khabu wa khasiru, sun ko tabe sun yi hasara. Su wane ne ya manzon Allah? Sai annabi ya ce al-musbil izara, na farko mai jan wando ne ga ƙasa yana ciki. Annabi ya ce wal mannan, da mai gori ya baka abu ya yana goranta ma. Alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kaga haka Fir'auna yake yana goranta ma wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne suna su goranta ma mutum. Wai ya baka tuwahi sai kun haɗu cikin jama'a. A wani kenan tuwahin kai sun yi ma ni mace ne sun kai. Yanzu me yake son ya ba mutane sako? Wai shi ya baka ne, shi ya baka tuwahi. Wani kenan dai ragon ga ya mai. Ce Allah ya yi mai. Da ya fanci ne wai mata tara ba ta da ciki komi bai da sai da ya tona ba shi ramata.
Wani gari.
La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. To su sai annabi ya ce mi wal munfiqu sil'atahu bil halaf al kadhib, kan kasuwa ke masu rantsuwar ƙarya. Wallahi wallahi na rantse da Allah ko ni kaza na sayo shi. Wal munfiqu sil'atahu bil halaf al kadhib. Wannan rantsuwar ba ta da kafara. In duk ka ɗebe hacin Najeriya ba wai na Illela ba, ba ta ɗebe bakoro. Ka rantse da Allah bisa ga ƙarya ka ci haƙƙin wani. Wallahi wallahi 10,000 ne sayo shi, alhali tara ka sayo. Ka rantse da Allah ka ci dubun shi.